قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا العوام بن حوشب قال حدثني عمرو بن مرة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي قال يجي أن سيدنا علي الله يكرم سيدنا علي. أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى
Manzo Allah ya zo mana har sai da ya aje kafarsa tsakanina da Fatima. Fatima na nan, ina nan, manzo Allah ya aje kafarsa tsakaninmu. Fa'allamana ma naqulu idza akhadna madaji'ana. Fa'allamana, ya sanar da mu, ya ilmantar da mu, ya karantar da mu abin da za mu faɗa in muka je za mu kwanta ko muka kwanta. Me ya ce mu karanta? Salasan wa salasina tasbihatan, subhanallahi so 33, wa salasan wa salasina tahmidatan, walhamdulillahi 33, wa arba'an wa salasina takbiratan, Allahu akbar, Allahu akbar so 34. Abinda ya ce su faɗa kenan. Shi kuma wannan matsalar tana da kissa, wannan ya takaita ne bai kawo kissan ba. Abinda ya faru shine Nana Fatima ita ce tun da aka yi duniya har a da kasa, banda ita da ƴan uwanta, babu wata ƴa da take alfahari da ubanta sama da Nana Fatima. An fahimta? Kamar yadda Nana Aisha babu ƴa da take alfahari da mijinta kamanta. Nana Fatima za ta yi alfahari da mijinta gaban Aisha? Nana Aisha za ta yi alfahari da ubanta gaban Nana Fatima? Haka Allah ya ga dama. To amma Nana Fatima din ita ce take ta dafa wannan, a wanke wannan, a yi nika, ayyuka suka yi mata yawa. Sai mijinta ya tausaya mata, ya ce ki je wajen manzon Allah mahaifinki, an kawo bayi cikin Madina, ya baki wacce za ta zo ta tana taya ki aiki. A lokacin ba bayi ba ko ƴaƴa a Madina aka ce wa za ta je ta taya na Fatima aiki? Sai me? Suna da yawa. Sai ayi ƙuri'a mako, mana kowa yana so kenan. To sai ta tashi ta je gida, manzon Allah ya zo suka gaisa lafiya, ya ce a'a, sai ta kasa faɗa, ta ce a'a na zo gaisuwa ne kawai, to sauka lafiya. Sai ta je gida, sai na ya ce aka yi, ce na kasa faɗa, ya ce gobe ki je ki ƙarfin hali ki faɗa. Ta sake komawa lafiya, ya ce ayyuka ne suka yi mata yawa, tana son a bata wacce za ta taimaka mata wajen aiki, aiki haka, wanke-wanke ɗan nika haka, sai saboda aikin ya rage. Sai ce abin da kike so kenan? Ta ce eh. Ce to ba za ki so na baki abin da ya fi wannan ba? Ta ce ina so. Manzo Allah ya ce ga abin da ta ce tana so, mai girki daban, motar kai yara makaranta daban, wata wurin mai wanki daban, mai guga daban, abinci mai dafawa daban, mai kawa daban, duk abu. Duk da shi manzo Allah ce ba za ki so na baki abin da ya fi wannan ba? Ashe akwai abin da ya fi wannan, tunda ya ji abin da ake so, ashe akwai abin da ya fi wannan kenan ko? To manzo Allah kuma zai zaban mata abin da ya fi ne, ba abin da aka fi ba. Sai ta ce tana so, sai ce to je ki gida ina tafi. Sai ta je gida, sai na ce ya aka yi? Ce na je na fada, abba ya ce yana tafi yana zuwa, ai ba dama ne yau abba zai zo zai kaza kaza kaza. Sai da ya tambaye ba na son abin da ya fi wannan. Suka zauna suna jira. Kazan ka in kana ka damu da abu ya kake yi? Zuwa can suka ji motsin manzon Allah, in manzon Allah ya alkawari baya tayarwa, sai gashi ya zo, shine take nuna wannan abin. Sai ya zauna tsakaninsu, sai nuna musu wannan addu'a mai albarka, ya ce ku faɗe, ki faɗe shi duk sa'an da za ki kwanta, ya fi abin da kika zo nema ɗin. An fahimta? Saboda abin da kika zo nema ɗin zai hutashe jikinki ne, ba za ki wahala ba. To ruhinki fa, zuciyarki kuma fa, me abincin zuciyar? Shine wannan tasbihi. Sayyidina Ali ya ce tun da ya ji wannan bai taba fashi ba, aka ce har lailatul Siffin, kowa ya san lailatul Siffin ko yaƙin da aka yi na Siffin, ya ce har wannan daren ban manta ba sai da na yi wannan addu'an tukun na kwanta. Ka nuna wa matarka ta yi, ka nuna ma 'ya'yanka su yi, wallahi damuwa da bakin talauci da ake wahala da shi ɗin nan ba, insha Allah ba za ku gan shi ba a gidanku, sai komai yayi sauƙi. To she ya saura in za a kwanta za a yi ko sai an kwanta? Eh?
To wani yana kwantawa, yana kwanciya sai bacci ya ɗauke shi. To ya zai eh? In bacci ya ɗauke shi, lokacin da ya farka, manzo Allah ce man taraka salat, man nasiya salata aw nama anha fa waqtuha. Ba haka ba ne ba? Yana farka da sai ya abin shi. Abin da ake so dai, kar ka kwanta gari yayi baka faɗi wannan ba. Garin ka faɗa, matan ka na faɗa, yayanka kowa na faɗa a inda yake. Insha Allah sai an ga albarka a cikin gidan, saboda manzon Allah ne ya faɗa mawa kuma yarsa. Qala aliyun fama taraktuha ba'du. Faqala lahu rajulun wala laylata Siffin? Qala wala laylata Siffin. Babu ma yaqulu idan tabaha min nawmihi. Ba babin da ya zo na in mutum ya farka daga bacci me zai faɗa. Qala akhbarana Muhammad bin Yusuf an Sufyana an Abdul Malik ibn Umair an Rabi'i bin Hirash an Huzaifah qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama idza istayqadha qala, ya ce manzo Allah kasance in ya farka daga bacci sai ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Addu'an da manzon Allah ke gina, duk abin da ya fito wajen manzon Allah ba za ka samu wahala ba a ciki, babu wahala sai dai albarka. Komin kankantar sai ga albarka ke ciki ba yawa ba, saboda me? Daga manzon Allah ya fito sallallahu alaihi wa sallama. قال أخبرنا محمد بن يزيد الحزامي أو حزامي الحزامي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني أمير بن هانئ العنسي قال حدثني جنادة ابن أبي أمية قال يتي حدثني عبادة بن الصامت عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي سيدنا عبادة بن الصامت الله يكرمه سيدنا يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي من تعار من الليل فقال ta'arra min al-layli idan taba, wanda ya tashi daga bacci yayi mika ya share bacci a idonsa. To ba wannan ake nufi mika ko share bacci ba, a'a, kana cikin bacci sai ka farka cikin dare. Fa qala sai ce la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ثم قال رب اغفر لي أو قال ثم دعا استجيب له فإن عزم فتوضأ إن يتاشي يا الولاء ثم صلى تقبلت صلاته. Wannan tarbiyya kenan fa, su ne tarbiyyan da aka rasa. Bature ya zo ya raba mutane da wa'annan, ya cusa ma mutane abin da yake so. Mutum ya kai shekara 60 70 duk abin da yake kullun karanta boko, in ya tashi cikin dare karanta littafin, ba duk karatun da zai awa 2 awa 3 ba sallallahu alaihi wasallam ka ba subhanahu wataala ba radiyallahu anhu ba komai, sai karatun turawa, sai zuciyar ta ke kashe, kwakwalwar ta lalace. To shine sai ga an zo ana jagoranci akan shirme. Babu ma yaqulu idza asbaha, babin da ya zo in mutum ya waye gari me zai ce, me zai faɗa, wace addu'a zai yi. Qala akhbarana Muhammad bin Yusuf an Sufyana an Salamata bin Kuhail an Abdullah bin Abdurrahman ibn Abza an abihi qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza asbaha, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya wayi gari qala sai ce asbahana ala fitratil Islami wa kalimatil ikhlasi wa dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa millati abina Ibrahim hanifa muslima.
Abinda manzo Allah yake faɗa kenan. Manzo Allah yana da su da yawa da yake faɗa, sai ka ɗauki wanda zaka iya kana faɗa, insha Allah sai ka ga mamaki a cikin rayuwar duniyar nan. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن شعبة عن يعلى بن عطاء عن عمرو بن عاصم عن أبي هريرة قال قال أبو بكر، سيدنا أبو بكر يتي: يا رسول الله، يا من الله صلى الله عليه وسلم، مرني بشيء أقوله إذا أصبحت وإذا أمسيت. يا من الله، ka faɗa min wani abin da zai faɗa zan faɗa na waye gari ko da safe ko da yamma. Qala, sai manzo Allah ya ce: qul, ka ce: Allahumma fatiras samawati wal ard, alim al ghaibi wash shahada, rabb kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi. قال: قله إذا أصبحت وإذا أمسيت وإذا أخذت مضجعك. In ka kwanta ka faɗa, in ka waye gari ka faɗa, in kuma ka yamma da yamma ka faɗa. An fahimta? Wa'annan su ne fa abubuwan da za su tsiratar da kai fa, ba wani abin da za a je a kirkiro ko a zo a hada a rikita lissafi ko mai yaki tafiya ba. Wa'annan daga manzon Allah ne kai tsaye, sallallahu alaihi wa sallama. Babu ma yaqulu idza labisa thawban jadidan. Babin da ya zo na mutum ya saka sabuwar riga, to me zai faɗa? قال أخبرنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا سعيد هو ابن أبي أيوب عن أبي مرحوم عن سهل بن معاذ ابن أنس عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يجي منزو الله صلى الله عليه وسلم يأتي: من لبس ثوبا فقال، duk wanda ya saka riga sai ya ce: alhamdulillahi allazi kasani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Shi iya addu'ar kenan, amma ba addu'ar kake kallo ba, ina ta fito, ina ta fito, shi kenan. Shi ne ita ke ɗauke da sinadarin da za ta sa a samu wannan. Banda manzo Allah ba wanda zai faɗa ma wannan kalmar tana da sinadari, tana da power da za ta ɗaukaka darajar ka, a'a, sai dai hayaniya kawai. Babu ma yaqulu idza dakhala al-masjida wa idza kharaja. Babin da ya zo na in mutum zai shiga masallaci me zai faɗa, in zai fita, in ya fita me zai faɗa. قال أخبرنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا سليمان يعني ابن بلال الربيعة عن عبد الملك بن سعيد عن أبي حميد أو أبي أسيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد، إذا دخل، دخل فعل ماض ولكنه مسبوق بإذا، إن ɗayanku zai shiga masallaci فليقل يتي: اللهم افتح لي أبواب رحمتك، وإذا خرج فليقل: اللهم إني أسألك من فضلك. Babu ma yaqulu idza dakhala as-suqa. Wannan hadisi mun karanta shi cikin duk karatu da suka wuce, aka ce akwai rauni a cikin sanadin, amma malamai suna aiki da shi. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا أزهر ابن سنان عن محمد بن واسع قال يتي: قدمت مكة فلقيت بها أخي سالم بن عبد الله فحدثني عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من دخل السوق فقال. Akwai bambanci tsakanin iza dakhala suqa da man dakhala suqa. Iza arada an yadkhula, man dakhala wanda ya shiga. Faqala: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kataba Allah lahu ألف ألف حسنة، مليون كينونكو، ومها عنه ألف ألف سيئة، ورفع له ألف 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 درجة، صلى الله عليه وسلم. قال يتي: فقدمت خراسان فلقيت Qutaybah ibn Muslim fa qultu, da na zo Khurasan sai na hadu da Qutaybah bin Muslim, sai na ce inni ataituka bi hadiyati, na kawo maka wata kyauta mai girma. Fa haddathuhu, sai na bashi wannan labari. Shi kuma ba mai zuwa kasuwa ba ne, ba dan kasuwa ba ne. Fa kana yarkabu fi mawkibihi fa yati suqa fa yaqumu fa yaqulaha thumma yarji'u. Ba mai shiga kasuwa ba ne, ba dan kasuwa ba ne, amma saboda ga manzo Allah ya fada, sai ya ɗau abar hawansa, sai ya je cikin kasuwa ya faɗi wannan addu'an, sai ya dawo gida. Saboda me? Saboda ya samu albarkan abin da aka ce manzon Allah ya ce. Babu tasammau bismi wala taktanu bi kunyati. Ku sa suna, za ka yi samu ɗanka sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, Ahmad, Mahmud, amma kar ka sa sunan kuma da alkunya a rasa da wa kake, me kake nufi. An fahimta? قال أخبرنا سعيد بن عامر عن هشام عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي تسموا باسمي ولا تكتنوا بكنيتي. Kada ku ɗau alkunyata, za ku sa suna, ka sa ma ɗanka Muhammad, Ahmad, Mahmud, za ka yi sa wannan, amma ka sa mishi Muhammadu Abu kaza kaza kaza, kar ka sa alkunya. Babun fi husnil asma'i, babin da ya zo na sunan naki masu suna mai kyau, sunan naki masu kyau. قال أخبرنا عفان بن مسلم قال حدثنا هشيم قال أنبأنا داود ابن عمرو عن عبد الله بن أبي زكريا الخزاعي عن أبي الدرداء قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i aba'ikum fa ahsinu asma'akum. Yace ranar lahira za a kira ku ne da sunan nake ku da sunan iyayenku, shi yasa ku kyautata sunan nake ku, ka sa ma ɗanka suna mai kyau, ƴarka suna mai kyau, haka. Babu ma yustahabbu min al asma'i, babin da ya zo na sunan nakin da yustahabbu aka fi so, ake so. قال أخبرنا محمد بن كثير قال أنبأنا عبد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي أحب الأسماء إلى الله، سونا نكين دا الله يفسو سوني عبد الله وعبد الرحمن ما تعبد به. Sunan nakin Allah Abdullahi, Abdulrahman, Abdulwahab, Abdulfatah, Abdulaziz, Abdul. Babu ma yukrahu min al-asma'i, babin da ya zo na sunan nakin da ba a fiye son su ba, ba haramun ba ne fa. An fahimta? Saboda wata matsala da su Larabawa lokacin da suke maguzanci suke yi shine ba a son su saka wannan sunan saboda wannan tasirin da suke tafa'ul da tasha'um, ba wai sunan ya haramta ba ne. An fahimta? قال أخبرنا زكريا بن عدي قال حدثنا معتمر عن الركين عن أبيه عن سمرة أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يسمى أرقاؤنا أربعة أسماء. Ya ce manzo Allah ya hana bayi mu saka musu sunan nake guda huɗu: Aflahu wa Nafi'un wa Rabahun wa Najahun. Wayannan duk sunan naki ne masu kyau, amma Larabawa suna da tafa'ul da tasha'um. An fahimta? To kada a yi tasha'umanci ya zo ya shafi addini, ya shafe su, ya bata musu rai ko ya shafi addini. Sai manzo Allah ce to kar ku saka. Me yasa? Aflahu suna mummuna suna ne mai kyau ko mara kyau? Suna ce suna mai kyau kenan ko? To sai manzo Allah ce kar ka sa Aflahu, saboda me? In aka zo ba Aflahu gida, aka ce Aflahu na nan, sai ka ce baya nan. Nafi'u na nan, sai ka ce baya nan. Rabahu na nan, sai ka ce baya nan. Najahu na nan, sai ka ce baya nan. To suna ta sha'umanci, tun daga ce baya nan to kuma baya nan ke. To sab eh ɗaya, biyu, uku, huɗu, guda biyar kenan wajen ku ko?
Maimakon Najah shi aka sa Yasar ko? Malhuza fi riwayat Yasar badal Najah. A wata riwaya Yasar ne maimakon Najah. Babun fi taghyir al-asma, babin da ya zo na canza suna. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد هو ابن سلمة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن أم عاصم كان يقال لها عاصية. أم عاصم دانا تشريت آسيا. فسماها النبي صلى الله عليه وسلم جميلة، زي ما الله تشيو سننك جميلة. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا شعبة قال حدثنا عطاء بن أبي ميمون عن أبي رافع عن أبي هريرة قال كان اسم زينب برة. زينب دا سننتا برة، برة أي أكوي تزكية ciki kenan ko. Fasammaha annabi sallallahu alaihi wasallam Zainab, shi manzo Allah ya ce sunanki Zainab daga yau. Eh? Babun fi nahyi an yaqula ma sha Allah wa sha'a fulan. Babin da ya zo nan an hana ka ce ma sha Allah wa sha'a fulan. To ya zaka faɗa gashi kuma ya hadu, ya zaka yi? Sai ka ce ma sha Allah thumma sha'a, al'atfu bi thumma litartibi wat tarahi. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا شعبة عن عبد الملك بن عمير عن ربعي بن حراش عن الطفيل أخي عائشة قال قال رجل من المشركين لرجل من المسلمين، wani mutum cikin kafirai fada ma musulmi, ni'mal qaumu antum laula annakum taquluna ma sha Allah wa sha'a Muhammad. Ce ma dalla mutanen kirki ne ku, ba dan kuna cewa ma sha Allah wa sha'a Muhammadun ba. Ce ma sha Allah wa sha'a Muhammadun. Fasami annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, manzo Allah sai ya ji wannan magana sai ce la taqulu ma sha Allah wa sha'a Muhammad, walakin qulu ma sha Allah thumma sha'a Muhammad. Ma'ana thumma sha'a Muhammad. In ma aka ce ma sha thumma tiɗi tartibi wa tarahi, mashi'ar manzon Allah tana zuwa ne bayan mashi'ar Allah. An fahimta? To irin wannan shine ake bi ana gyaggyara abubuwa. Akwai baiti da ake karanta duk duniya hanyar mala, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Wannan magana ya babu komai a ciki. Ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. هل النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يخلق كما يشاء أو كما يشاء الله؟ كما يشاء الله، هو أعلم. باب لا يقال للعنب الكرم. Wai ba za a ce ma nonunan inabi alkarmu ba, saboda alkarmu na karamci ne, karamci kuma shi musulmi za a ambata da wannan. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا محمد هو ابن إسحاق عن صالح بن إبراهيم عن عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقولوا لحائط الإنب الكرم. Kada ku faɗa ma gonan inabi alkarm. Innama alkarmu arrajulul muslim, ai karamci namiji musulmi kenan, shine karimi, shine da ke da karamci. Babun fil muzahi, babin da ya zo na barkwanci. قال حدثنا أبو عاصم عن عبد الله بن عبيد عن أنس قال كان غلام يسوق بأزواج النبي صلى الله عليه وسلم، وان يارو شيكي جم مات يا لما الله صلى الله عليه وسلم. فقال شيء من الله يا أنجشة رويدا سوقك بالقوارير. يا أنجشة رويدا، أهنكلي yadda ka san za ka yi tattalin alkawari jamu karura. In mutum kana tafiya da kwalabe da abubuwa masu iya kake yi a hankali, a natsi kake kar su. Babun fillazi yakzibu li yudhika bihi alqawm. Babin da ya zo na mutum yayi ƙarya dan mutane su yi dariya. To me ke ina wannan ya halatta ko bai halatta ba? Qala akhbarana Yazid ibn Harun qala akhbarana Baz ibn Hakim an abihi an jaddihi qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa wailun lillazi yuhaddithu fayakdhibu liyudhika bihi alqauma, wailun lahu, wailun lahu.
Wani kenan ko wanda zai yake magana yayi ƙarya don mutane su yi dariya, aka ce ba shi da kyau, zai sha azabar Allah, Allah ya kiyaye. Babun fi shi'ri. To wannan babin da kamata ya a tsallake shi kawai, to amma za a karanta shi a gurguje a tafi, saboda matsalolin da ke ciki manyan malamai sun ka kawo a cikin littattafai. Ibn Huzaima, al-Ajurri fi shari'a, al-Hakim, al-Baihaqi fi asma' wa sifat. Mas'ala ce da ta shafi asma' wa sifat. To kuma ana son haddithun nasa bima bi ala qadri uqulihim. Aturiduna an yukazzaba Allah wa rasuluhu? Magana ce an je an ga Allah kan al'arshi, ga kafan al'arshi. Waɗannan matsaloli ba a shiga ciki sai ga waɗanda suka san me ake nufi. Ko da yake asma wa sifat, alhamdulillah, na yi littafin Adillatul Asbat fi Tauhid al-Asma'i wa Sifat 1974-75, Adillatul Asbat fi Tauhid al-Asma'i wa Sifat, da Dilalatu Tauhid rububiyya ala Tauhid al-Uluhiyya, da Kalimatu Taqwa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aka tsaya kan la ilaha sura Muhammadur Rasulullah, ba a gama ba. To haka da tafsir Suratul Fath, tafsir Suratul Fath a lokacin ina sakandare ma ban shiga kulliya ba, aka rubuta, aka ce yadda ake yi da duk ƙarshen shekara an gama jarrabawa, shi a kawo mawazi, kowa ka zabi abin da zaka je ka yi rubutu ka kawo a ba manyan malamai su karanta. Akwai wanda na yi wannan, Huzaifi, limamin Madina, lokaci yana Jami'ar Islamiyya, shi ya karanta tafsirin Suratul Fath da na yi. Alhamdulillah, sai aka ba Sheikh Abubakar Jabir Jazairi, a lokacin na sakandare, su suna kulliya, ya karanta, ya karanta, sai ya ji da littafin Man huwa Ahmad Muhammad Ibrahim Al-Ghani. Ɗaliban Afirka duk sai suna ta murna, ai Shehu Jazairi ya ce kaza, Shehu Jazairi ya ce kaza, Shehu Jazairi ya ce kaza. To wata rana makar boss ya motoci sun tafi, na zo wajen saniyatul wada'i, ina tsaye ina jiran mota, sai gashi ya zo zai shige, shi ya tsaya ya ɗauke ni. Man anta akram, man anta ya kaza kaza? Ana ce ana Ahmad Muhammad Ibrahim Al-Ghani. Sai ce anta Ahmad Muhammad Ibrahim, shikenan yayi murna, yayi murna, yayi murna. Yace haza yasluhu an yati li yudarrisa ma'ana fil kulliyya. Abin da ya faɗa kenan. Tafsir Suratul Fath, lokacin akwai dama, ba ga littafai, ga malamai, ba me ba hayaniya. Yanzu hayaniya ta yi yawa, hayaniya ta yi yawa. Babun fi shi'ri, babun fi shi'ri. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا عبدة بن سليمان عن محمد بن إسحاق عن يعقوب بن عتبة عن عكرمة عن ابن عباس قال يتي صدق النبي صلى الله عليه وسلم أمية بن أبي الصلت في بيتين من شعره، فقال: رجل وثور تحت رجل يمينه والنصر للأخرى وليث مرصد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق. قال: والشمس تطلع كل آخر ليلة حمراء يصبح لونها يتورد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق. فقال قائل: تأبى فما تطلع لنا في رسلها إلا معذبة وإلا تجلد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق. قالوا: هذا حديث ضعيف. Shikenan, magana maganganu ne suna da yawa cikin ga sharhi ya kawo da yawa. To maganganun ba lalle ne a karanta su, za a shiga cikin matsaloli da hayaniya cikin al-asma' wa sifat. Sifofi ne, in mutum bai gane ba sai ya shiga aqidar mushabbiha, sai ya shiga aqidar kaza da kaza. To kana zaune lafiya, ka zauna lafiya. Babun fi anna min ash-shi'ri hikma. Babun da ya zo ya ce a cikin waƙa akwai hikima. قال أخبرنا أبو عاصم عن ابن جريج عن زياد هو ابن سعد قال أخبرني ابن شهاب قال أخبره عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن هشام عن مروان بن الحكم عن عبد الرحمن بن الأسود ابن عبد يغوث عن أبي بن كعب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن من الشعر حكمة. Yace ai akwai hikima cikin waƙa, kuma wannan haka ne ko? Babu, ya ce wani babi, la an yamtali a jawfu ahadikum, wai mutum ya cika jini ko surkami a cikinsa ya fi masa da je shagala da wake-wake.
قال أخبرنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا حنظلة عن سالم عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأن يمتلئ جوف أحدكم قيحا أو دما خير له من أن يمتلئ شعرا. هذا آخر أبواب الاستئذان. فإلى كتاب الرقاق. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كتاب الرقاق. Riqaq abubuwan da suke sa sanyin zuciya, rushin zuciya, mana mutum ya takaita neman duniya, kada ya kwallafa rai kaza, ya zamana ya shagala da duniya ya manta da lahira. To shine ake kawo abubuwan da ya kamata ka yi. To sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hankali, ka dan ɗauki wanda zaka iya. Shi yasa aka ce ka dan ɗauki wanda, don yanzu kowa ya yi nesa cikin abin da yake ci, dawowa bayan yana da wahala. Shi yasa a hankalin ka ɗauki wanda zaka iya, kana kamantawa, sai Allah ya buɗa maka wanda baka iya ba, Allah ya baka ikon iyawa. Eh, babu man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah ke son shi da alkhairi, ba mulki zai bashi ba, ba dukiya kuɗi zai bashi ba, ba tare da cewa mulki da ilimi da kuɗin duk sifofi ne. Alghina, wadata, sifa ce ta Allah madaukakin sarki. Mulki sifa ce ta Allah madaukakin sarki. Ilimi sifa ce ta Allah madaukakin sarki. In Allah ya baka, ya girmama ka kenan, saura kai ka cika sauran girman ka yi aikin da Allah ke so. Amma in ka take, to kuma Allah ya girmama ka, ka kaskantar da kanka kenan. Alaysa kazalik? Man yuridillahu. Qala akhbarana Sa'id ibn Sulaiman an Isma'il bin Ja'far an Abdullah bin Sa'id bin Abi Hind an abihi an Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah ke nufin shi da alkhairi, yana fahimtar da shi addini ne. An fahimta? Babu ma ja'a fi sihhati wal faragh. Babin da ya zo na lafiya da dama, kana da daman yin abu kuma kana da lafiya, to ya zaka yi? قال أخبرنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا عبد الله هو ابن سعيد أنه سمع أباه يحدث عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يأتي إن الصحة والفراغ نعمتان من نعم الله مغبون فيهما كثير من الناس. يتي تبس لافيا da dama ni'imomi ne daga Allah, cikin ni'imomin Allah, amma maghbunun fihi ma kathirun minan nas, mutane da yawa suna hasaran wannan abubuwa guda biyu. Alghabnu kamun ga kenan, ka ba da da yawa ka karɓi kaɗan. Wa man yabi ajilan minhu bi ajilihi yabillahu alghabnu fi bai'in wa fi salam. In ka saya abu ka ba da da yawa ka karɓi kaɗan, ai kamun mutum ya yi hasara kenan ko. Ya ce waɗannan ni'imomi guda biyu mutane ba su la'akari da su. Kana da lafiya, ka ki tashi ka je ka nemi ilimi ko ka yi sana'a ko ka yi abubuwan, sai rashin lafiya ya zo sai ka yi ta nadamar da ba ta karewa. Ko kana da daman yin abu ka yi sakaci. Haka ya ce walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami. Kana da ikon yin abu sai ka yi sakaci ka ki, sai daman ya zo ba dama, kuma yanzu ba ka da yadda za ka yi, daman ta wuce, an kaza an yi kaza an yi kaza, to kuma ya kenan za a yi? Shine ce mutane da yawa, mafi yawancin mutane suna hasaran waɗannan ni'imomi guda biyu. Babun fi hifzi sam'i, babin da ya zo na mutum ya kiyaye majiyansa ko. Qala akhbarana Amr bin Aun qala anba'ana Khalid yani ibn Abdullah an Khalid al-Hazza an Ikrima an Ibn Abbas an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man istama'a ila hadith qaumin wa hum lahu karihun subba fi udhunihi al'anuka. Duk wanda ya shaurari ya kasa kunne yana jin magana mutane da ba sa so, shi an zuba dalma, narkakken dalma a cikin kunnensa ranar lahira. Allah ya kiyaye. Qala akhbarana Abul Walid at-Tayalisi qala haddathana Hammad ibn Salama an Muhammad bin Ishaq an Muhammad bin Ibrahim an Salamah bin Abi Tufail an Ali qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tutbi'in nazrata nazra Fa inna laka al-ula wal akhiratu alayka. Kada ka bibi kallo ya tabullo shi ka kawo da kanka, amma ka kura ido kana kallo, to farkon ai ya girshe ka ne, ba ka da laifi, amma ta biyu kana da laifi a kanka. Allah ya kiyaye. Babun fi hifzil lisan, babin da ya zo na kiyaye harshe. Wannan harshe, kuffa alaika haza, ya ce ana muna azaba da sakilatka ummuka ya Mu'az. Akwai abin da ke sa ana saka mutane cikin wuta sai wannan. Allah ya kiyaye. قال أخبرنا سعيد بن الربيع قال حدثنا شعبة عن يعلى ابن عطاء قال سمعت عبد الله بن سفيان عن أبيه قال قلت يا رسول الله، يا منزون الله صلى الله عليه وسلم، أخبرني بعمل في الإسلام لا أسأل عنه أحدا. Ka nuna ka sanar da ni wani aikin da zai yi a cikin musulunci, bayan shi ba zan tambayi kowa wani abu ba, ya wadatar da ni. Qala ittaqillaha thumma istaqim. Ittaqillaha thumma istaqim. Wayannan kalmomi ne guda biyu, amma sun cika duniya kenan. Ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, thumma istaqim, sa'an nan ka miki ba kwana. Qala qultu, sa'an nan nace, thumma ayyu shay'in, sa'an nan kuma me? Qala fa ashara ila lisani, sai ce wannan ka kiyaye wannan. قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا إبراهيم يعني ابن إسماعيل ابن مجمع قال أخبرني ابن شهاب عن عبد الرحمن بن معاذ عن سفيان بن عبد الله قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، نتي يا منزو الله صلى الله عليه وسلم، مرني بأمر أعتصم به، كنونا من الأمر da zan dake ina ta yi. Qala qul rabbi Allah thumma istaqim, kace Ubangiji na shine Allah, thumma istaqim, sannan ka miki. Al-istiqama haka aka ce manzo Allah ya ko to ba ƙaramin aiki ba ne, sai kana yi kana taka tsantsan, amma ka saki makankaran kana shiga nan kana buƙatar kaza, ba za ka taba samun istiqama ba. Allah ya kiyaye. Qala qultu ya nabi Allah, sai na ce kuma ya annabin Allah, ma aktharu ma takhawwafu alayya, menene kake fi jimin tsoro ne ya manzo Allah? Qala fa akhadha nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam bi lisanihi thumma qala hadha, ya ce wannan shine abin da nake jin maka tsoro, shi ke halakar da kowa. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا مالك ابن مغول عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر قال قيل يا رسول الله، أكت يا منزون الله صلى الله عليه وسلم، أي الإسلام أفضل؟ والمسلم نافي. قال من سلم المسلمون من لسانه ويده، من سلم المسلمون من لسانه ويده. Duk wanda musulmai suka kuɓuta da harshen shi da hannunsa, to shine musuluncin da yafi. Babun fi samti, babin da ya zo na shiru maimakon surutai da yawa. A shiru daban, tsit daban, ko duk ɗaya ne. Ya kamata ka koma kauye ka koyi Hausa. قال أخبرنا إسحاق بن عيسى عن عبد الله بن عقبة عن يزيد بن عمرو عن أبي عبد الرحمن الحبلي عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce man samata naja, wanda ya shiru da bakin shi ya tsira. In kai magana sai ka fada halaka, amma kai shiru baka fada ba balle ya zama laifi ba, haka ba ne ba. Babun fil ghiba, babin da ya zo na giba. قال أخبرنا نعيم بن حماد عن عبد العزيز بن محمد عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قيل له، aka tambayi manzon Allah aka ce mal ghibatu ya manzon Allah, mal ghiba, mecece ghiba? Qala dhikruka akhaka bima yakrahu, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so, ko da abin nan fa ba shi da kyau yake yi, kar ka ambace shi da shi. Qila wa in kana fi akhi ma aqul, Ya manzo Allah, ko da abin da na faɗan nan yana yi ne? Qala fa in kana fihi faqad igtabtahu, yana yi ne ya tare da shi kai mishi giba. Wa in lam yakun fihi faqad bahattahu, in kuma ba shi da shi tare da shi kai masa ƙarya. Ya aka yi da wahala ko? Eh? Da wahala ko? Me ya kawo wahalarsa? Saboda an saba ana yi, ba mai tsawatawa, ba mai tsawatawa, kowa yi yake yi. Babun fil kadhib. قال أخبرنا عثمان بن محمد قال حدثنا جرير عن إدريس الأودي عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص أن عبد الله يرفع الحديث إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي إن أشر الروايا روايا الكذب، labaran ƙarya, a faɗi wannan, a faɗi wannan, a faɗi wannan. Wala yasluhu al-kadhibu jiddun wala hazlun, ƙarya ba ta da kyau ko da gaske kake ko da wasa kake ko. Wala ya'idu ar-rajulu ibnahu thumma la yajuzu lahu, ya ce in ka ce ma yaron ka zan baka ko zan kawo maka yau, sai ka ki bashi ko ki kawo masa, kai ƙarya. Inna sidqa yahdi ila albirri, tabbas gaskiya na shiryarwa zuwa nagarta. Wa innal birra yahdi ila aljanna, nagarta kuma na shiryarwa zuwa aljanna. Wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, ƙarya kuma yana shiryarwa zuwa fajirci. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, fajirci kuma yana jagoranci zuwa wuta. Wa innahu yuqalu lis-sadiqi sadaqa wa barra, ana ce mai gaskiya yayi gaskiya kuma yayi nagarta. Wa yuqalu lil-kadhibi kadhaba wa fajara, sai a ce makaryaci kuma yayi ƙarya kuma yayi fajirci. Wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allah siddiqa, mutum yakan yi gaskiya a yau gaskiya gobe gaskiya, shi a rubuta wajen Allah Siddiq. Ni ba da addu'a ba ne fa, da aiki. Addu'a da addinin musulunci ba addinin addu'a kadai ba ne, da aiki da addu'a. An fahimta? Wa yakzibi hatta yuktaba inda Allah kazzaba, kuma yayi ƙarya yau yayi ƙarya gobe, ƙarshe shi a rubuta wajen Allah kazzab, wannan maƙaryaci ne. Wa annahu qala hal unabbi'ukum mal adha, in faɗa muku menene al adhu. Wa innal adha hiya an-namimatu allati tufsidu bayna an-nas. Al adhu ita ce annamimanci da take bata, yake bata tsakanin mutane. Babun fi hifdhil yadi, babin da ya zo na mutum ya kare hannunsa. Qala akhbarana Abu Nu'aym. Jikin kowa yayi la'asar ko?
Dangane da wannan hadisi, sau da yawa wani lokaci idan ka yi sallama daga gida za ka fita. In mai gida ya yi sallama daga gida zai fita, 'ya'yansa sukan ce a siyo mana jirgi ko a daga mota kuma sai ka amsa masa.
Dan me ka amsa masa? Ka bashi babba, ka bashi mummunan tarbiyya kenan.
A wai
Wai wata rana so da yawa in zaka fita gida, yaro zai ce baba a sau mana jirgi, baba a sau mana kaza, sai ka ce mishi to zan sayo muku. Aka ce dan me ka fada mishi? Wai don a kwantar da hankalin yaron. قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا عن الشعبي قال سمعت عبد الله بن عمرو يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي المسلم cikakken musulmi man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa, ba zai musu karya ba, ba zai zage su ba, ba zai musu kage ba, ba zai dora hannun shi akan dukiyarsu ba, ba zai ci amanarsu ba, ba zai musu, shine man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Babun fi akli tayyib, babin da ya zo na cin halal. Ai lokacin da kuka fahimci sunna ita ce gemu daga jeren wando, ai sunna ta fi komai sauƙi ke. Haka sun yadda ake yada sunnan ke.
In ka bar gemu ka dage wando, kai kadai ne dan aljanna. Ahli mu ne ahli sunna, mu ne ahli sunna. Kana ƙarya, kana cin amana, kana yaudara, kana kaza, kana kaza, kana kaza, baka san kana bata sunan sunna ba kenan. Shekaru 28 kenan da muka fara tun daga Buhari, me ake karantarwa? Sunna. Kun taba ji mun ce mu ahli sunna, mu sunna? Sunna a aikace ake yi, ba wai dangantaka ba. Da aka zo siyasa ta zo shikenan, mu ne ahli sunna, mu ahli sunna. To duk mai siyasa mai neman azabe shi ba jama'a yake so ba, a to shikenan, da lokaci ya kai sai a je a nan nema kowa a bashi abin da za a bashi, ƙarshe kuma a ji kunya. Allah ya kiyaye. قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا الفضيل ابن مرزوق قال حدثنا عدي بن ثابت عن أبي حازم عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: يا أيها الناس، يا كوتا متاني جماعة، إن الله طيب. إن الله، إن حرف توكيد ونصب، الله طيب ولا يقبل إلا الطيب. An fahimta? Baya karɓa shi abin da yake mai kyau, tsarkakakke, tsaftatacce. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalina. Allah ya umurci mu'minai da abin da ya umurci manzannai. Sai aka ce mai qala ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Ya ayyuhar rusulu, ya ku manzannai, kulu min at-tayyibati, ku ci daga tsarkaka tsabtata halal, wa'malu salihan, ku yi aiki nagari, inni bitta'kid bitawkid kenan ko, bima ta'maluna alim, ina sane da abin da kuke aikatawa duka. Abin da ya fada ma manzannai kenan. To sai kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kulu min tayyibati ma razaqnakum, cikin tsarkaka daga abin da muka azurta ku. Washkuru lillahi, ku gode ma Allah, in kuntum iyyahu ta'buduna, in shi kuke bautatawa. Qala thumma zakara ar-rajula, aka ambaci mutum, yutilu safara, mutum ne matafi, yayi doguwar tafiya, ash'asa birgashi nan, ash'asa akbara, gashi nan duk alamomin tafiya ta tabbata a jikin shi, ga biringizai gashi sa haka da kura da alaman matafiyi ne. Ya muddu yadaihi ila sama'i. Tafiya ta zama tafiyar ibada, ai tana cikin sharaɗi na karɓan addu'a. Sa'an nan kuma ga alaman zuhudu tare da shi, sa'an nan kuma ya daga hannu yana ta ya rabbi ya rab ya rabbi ya rab, yana kai matuka a cikin roƙon Allah madaukakin sarki. To waɗannan duk sharuɗan na tafiya ibada da alaman zuhudun da daga hannu yana ta ya rabbi ya rabbi yana roƙon Allah ɗin, sai aka samu cikas, abin da ya hana a karɓi wannan addu'a. Wa mat'amuhu haramun, abincin shi haramun ne. Wa malbasuhu haramun, tufansa da kuɗin haramun aka saya. Wa mashrabuhu haramun, abin da ke sha haramun ne. Wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu, ta kaka za a karɓi addu'ansa? Atib maksabak tustajab da'watuk, haka manzo Allah ce, atib maksabak tustajab da'watuk, alaysa kazalik? To babu ma yakfi min ad-dunya, babin da ya zo na bayanin abin da zai wadace ka a cikin duniyan nan ka zauna lafiya ka samu daman yin ibada, shine mai. قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن الجريري عن أبي نضرة عن عبد الله بن مول جريري كو جريري جريري عن بريدة الأسلمي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي يكفي أحدكم من الدنيا خادم ومركب. Ɗayanku abin da zai ishe shi ya rayuwar duniya ya je hadu da Allah lafiya, Khadimi da zai taimaki aiki, yana aikin shi, na taimaka mishi, wa markabun, da abin hawa. Abar hawa kuma na farawa ne daga takalmi, keke, babur, mota, jirgin sama. Ba abin hawa ba ce ba? Farko me? Takalmi shi ne farkon abin hawa. Ba haka ba ne ba? Haka manzo Allah, akthiru minni alaikum fa innaha matayakum. Babun fi zahabi salihina. Babin da ya zo lokaci zai zo bayan Allah na gari suna ta tafiya, suna ta tafiya, waɗanda za su maye musu. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayyan, a'adana Allah min zalik. Zahabi salihina, mutane na ƙwarai na gari suna tafiya, wannan ya tafi, wannan ya tafi. Duk sa'an da mutumin kirki ko babban malami ko wane ne ya tafi, wanda zai zo ba shi da wannan kirki, ba shi da wannan tarbiyyar, duniya ce gaban shi, ko zai iya zama kan kujeran, amma ba ɗaya suke ba da farko. قال حدثنا سعيد بن منصور قال حدثنا أبو عوانة عن بيان هو ابن بشر الأحمسي عن قيس عن مرداس الأسلمي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yazhabu salihuna aslafa. Bayan Allah na gari za su yi ta tafiya suna bin juna, wannan ya tafi, wannan ya tafi, wannan ya tafi. Wa yabka husalatan ka husalati sha'ir. Husalatan mana hatsi da yake ya lalace, ya rufe, ya lalace, abin da zai zo kenan, ko dissa ko lalataccen abu. Na ƙwarai za su tafi, wanda za su zo bayan su sai gaban da duniya ba abin da ke gaban su, ba su damu da Allah ba, su damu da ibada ba, kuma dole shi su za su gaje su. To sai al'amari ya zamo yadda kuke gani ko? Eh? Yadda ake gani ko? Shekaru nawa da suka wuce, in ka shiga kasuwan Kurfi, duk wanda tijo babban mutum yana sai da koli, yana da allura, yana sai da ba abin da ya mishi zafi, lokaci ya kai ya je gida a yi magarwa akan abinci, a ce a shiga a kwanta. A ciki za shi hajji, zai aurar da 'ya'yansa, zai komai da komai har ya mutu. Ba haka ba ne ba? In ka zo ka yi ciniki ka manta da kuɗinka wajen shi, in za ka sati za ka dawo, za ka zo ka tarar da shi, ba zai taba ba. In kuma ciniki aka yi zamiya ko koko, zai ce a wancan ciniki da aka yi kaza kaza ga kudinka. Ba haka ake ba? To sai Allah ya sa albarka a cikin dukiya. Wannan cinikin da ka raina da shi yanzu kai ba zai shekara ciki fa ya je haji. Kowa ya kai matan shi haji, matanka ko nawa ne sunanta hajiya, ƴaƴanka mata ma sunansu hajiya. Ba haka ba ne ba? Cikin wannan kuɗi. Saboda ana nema ne da wahala da aiki da sana'a, ana yi ana addu'a. In an tashi da safe ayi sallah, Allah ka buɗe, Allah ka kawo, Allah ka kawo. An fahimta? Saboda sana'a ita tana kara imani da kasuwanci da sana'a da menene. Amma wannan tsari na albashi yana rage imani ne. Kai da kanka ka san ba ko kayi addu'an ba abin da za ka kara maka. Albashinka naira kaza kuma ka ce Allah za a kara maka ne, sai dai Allah ya sa ma albarka in ya ga dama ko. To sai wayannan mutane suka tafi, sai aka zo yayin dukiyar gwamnati wacce take da daɗin ci, take da daɗin ake, saboda me aka wahala aka yi? Ba wahala aka yi ba, ɗaya bauta aka yi. Shikenan sai komai kuma ya zo ya rikice ma kowa, ba wanda ke zaune lafiya, ba wanda ke da kwanciyar hankali, ba wanda ke da lafiya ma a cikin jikin shi, ba wanda zuciyarsa ke zaune lafiya. Ya kace ƙwarai ko ka gwada ka gani ne? Ka taɓa zama kansila ne? Babun ɗin. 'Yan siyasa wai kar a ci gaba da karatu ko.